بل أكثرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkurani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 19 ga watan Ramadana, hijiran shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 3 miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2026. Mun kwana a wannan sura ta Suratul Zumari, kuma insha Allah za mu dora a kai. Muna fatan abin da za mu karanta da abin da za mu saurara ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a ambaton sifofin Alqur'ani a karan kanshi da kuma sifofinsa wajen tasiri ga masu karatun shi da masu sauraren shi waɗanda suke masu imani. To a nan muka kwana. Allah Tabaraka wa ta'ala na sifanta mana Alqur'ani, ya ce Qur'anan ghayra dhi iwajin. Shi fa Alqur'ani arabiyyan ghayra dhi iwajin, watan Alqur'ani abin karantawa ne kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi da yaren Larabci. Allah ta'ala ya ce ya saukar da Alqur'ani Balarabe. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Mun saukar da wannan Alqur'ani da harshe na Larabci. Da haka yake cewa innahu ladhikrun laka wa liqaumik. Alqur'ani daraja ce gare ka kuma daraja ce ga mutanenka ya Rasulullahi, cewa an saukar da babban littafin da Allah bai taɓa saukar da irin shi ba kuma a yaren Larabci. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce ghayra dhi iwajin, baya tare da karkata kowace iri. Ma'ana shi Alqur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi babu karkata, miƙaƙƙe ne santa, la'wijaja fihi, babu karkata tare da Alqur'ani albattata. Gabaki ɗaya aka ce la min jihati alfazihi wala min jihati ma'anihi, ba karkata sashen lafuzan shi, ba wani lafazi wanda malaman yare za su aza a sikeli su ce nan an ci gyaran Alƙur'ani, babu shi, babu shi. Sun yi ƙwanƙwanto, sun yi ƙwanƙwanto, sun yi bincike akan su gano kurakurai na Alƙur'ani a yare da ilimi na Larabci, amma sun kasa, sun kasa. Da haka wani wanda aka sha kissantawa misalai ne na cewa Alƙur'ani watan babu karkata tare da shi a sashen lafuzansa da sashen zamansa a yare. Misali, ya zo wajen Annabi sallallahu ta'ala sallam yana cewa yana ƙalubalantar wannan littafi shine Alƙur'ani, abin da ka zo da shi daga Allah ɗin nan an ce Larabci ne, amma kuma mu Larabawa, in ji shi, su Larabawa Sun ga wasu abubuwa cikin shi waɗanda ba su saba da su ba kwata-kwata, ba larabci ba ne. Don haka shi yana ƙalubalanta cewa bilisanin arabiyyin mubin. Manzo Allah ya ce kamar mai da me? Sai yake cewa na farko dai yastahzi'u. Laraba ba sa cewa yastahzi'u ko kaɗan, don haka ba san wannan kalma ba. Sannan kaswara da ma'anan zaki, Laraba ba sa kiran zaki kaswara, ba yaren larabci ba ne wannan. Ya kawo maganganu kaman guda huɗu, watan ujaf, ujaf, inna hadha la shay'un ujab. Yace ujab, Laraba ba su ce ujab, sai dai su ce ajib. Waɗannan kalmomi guda huɗu da ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru yana sauraren amsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yaren larabci ya san shi, duk abin da ake ce ma larabci, kowace luga ce, kowace kabila ce, don larabawa kashi-kashi ne, wata lahja-lahja ne, amma ba wadda kabilar da manzo Allah bai san yaren larabcinsu ba. Don haka yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da larabawan ƙasa kaza da kabila kaza, bai dan wani tahinta, yana magana kuma da yayin irin yadda suke larabci, ba irin yadda shi yake ba. A zai yi magana da su irin yadda suke yi. Har sauran sahabbai su ce, ya Rasulullah, mun ji ka ce kaza, me kake nufi da kaza? Yace ai mutanen Hamdan su kaza kaza suke ce mashi, ba yadda kuka saba ba. Don haka nake magana da su da irin larabcin su, ina magana da su da irin larabcin su. To shikenan, sai ga wani mai bara ya zo yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, atini ihsana, abani, abani ihsani, abani ihsani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya dan dakata. Da duk ya ce atini ihsana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya dan dakata. To shine sai ya ce, atastahzi'u biya yabna qaswarati al-arabi wa anta tarani rajulan kubbara, inna hadha la shay'un ujab. Shi wannan mutum da ya zo yana kalubalanta alqur'ani da waɗannan kalmomin, sai ga watan mai bara yana wasa da su a bakin shi, kuma bai san me ke gudana tsakaninsu da manzo Allah ba. Kawai duk kalmomin gaba ɗaya guda huɗu, atastahzi'u biya yabna qaswarati al-arab wa anta tarani rajulan kubbara, akwai kubbara ciki. Yace al-arabu la taqulu kubbara bal taqulu kabir. Yace atastahzi'u biya yabna qaswarati al-arab wa anta tarani rajulan kubbara, inna hadha la shay'un ujab. Sai wannan bawan Allah ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalli wannan mai bara, bai san menene ke gudana ba, ya dai zo ya same su sun yi shiru, ana sauraron amsa. Sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da wani balarabe mutumin ƙauye ya warware wannan matsalar. Wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba yadda za a zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu na challenge akan Alqur'ani, take sai Allah ya ba da amsa, take sai Allah ya ba da amsa. Saboda haka babu karkata ta gefen watan lafuzzansa, kuma ba karkata ta gefen ma'anonansa, ba karkata ta labarun da yake bayarwa. A ce ya ba da labarin al'umma kaza amma tarihin ba haka yake ba, ba zai yi ba. Alƙur'ani ya ba da labari akan abu kaza, watan a samu abun ba haka ba, ko ya yi hukunci, hukuncin ya zamo ba haka ba. Don haka ma'anansa watan Alƙur'ani, watan dukkan shi gaba ɗai, lafuzansa da ma'anonansa da labarunsa da ahkam ɗinsa, sidqun, dukkansu gaskiya ne. Ahkamuhu, hukunce-hukuncensa kuma adlun, adalci ne, tsintsa adalci ne. Don haka ya kuɓuta gabarin dukkan aiboba a lafuzan shi da ma'anonansa da labarunsa da hukunce-hukuncensa. Saboda mi? Saboda in an lura da ibarar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ghayra dhi iwaj, ghayra dhi iwaj, iwaj nan na kira ne. To ga ka'idar larabci, watan idan na kira ta zo masbuqa bi nafyin tufidu al-umuma, sai dan nafayi ya rigata, nafayi ya rigata kaman ghaira, ghayra dhi iwajin. To iwajin ɗin nan yana nuna kowace irin karkata Alqur'ani bai tare da ita, kowace irin karkata, a sawa'an sashen lafuzansa ko ma'anoninsa ko labarunsa ko hukunce-hukuncensa, ghayra dhi iwajin. Saboda mi? Saboda nakira ta zo watan masbuqatan bi nafyin, nafayi ya gabace ta. Don haka in nakira ta zo masbuqatan bi nafyin tufidul umuma, tana gwadin umumi gaba ɗaya, ma'ana babu inda karkata take tare da Alqur'ani. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin haka a wurare da yawa. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga nan ma iwaja, kaga nakira ne, kuma nafayi ya gabace shi, walam naj'al lahu, ko walam yaj'al lahu iwaja, walam yaj'al lahu iwaja. To kaga shi ma wannan. Sannan wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Watan kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan a wajen gaskiya, wa adlan a wajen adalci a hukunci, ba inda karkata take a wajen zamansa gaskiya ko a wajen zamansa adalci, babu inda karkata take, tsintsar gaskiya ne kuma tsintsar adalci ne. Don haka sidikan ay fil akhbari wa adlan fi ahkamihi, cikin duk abin da ya ba da labari gaskiya ne, duk abin da Alqur'ani yayi hukunci da shi adalci ne. Afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min 'inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba za su yi tsokaci ba su ga cewa Alqur'ani da ba daga Allah yake ba, ma'ana da ya fito daga wani Allah, kai da an samu rikici, da an samu rikice-rikice, ba ma rikici ɗaya ba, rikice-rikice da yawa. Lawajadu fihi ikhtilafan kathiran, mai yawa. Amma saboda daga Allah yake, alwahidul qahhar, to sai zan ba rikici a cikin shi. In ka ga mutum ya fahimci rikici, shi ya fahimci rikicin saboda rashin fahimta Alqur'ani. Eh, amma ba rikici ayoyin Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, ya ce watan ghayr dhi iwajin la'allahum yattaqun. Haqiqa su watan in suka bi wannan karantarwa ta Alqur'ani, watan ana kaunatan musu, haqiqa za su kiyaye kansu da fadawa kafirci. Ay yattaquna al-kufra, za su tsarci al-kufra, kafirci. Daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to ga kuma misali. Kaga nan cewa daraballahu mathalan rajulan, sai aka ce istinafi ne saboda can an gabatar wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Haƙiƙa mun buga, mun zo, mun sanya watan kowane irin misali ga mutane a cikin wannan Alqur'ani. Duk abin da zai sa fahimtar ka ta zo kusa, yadda zaka fahimci zancen Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali da shi. Dukkan wani uslubi da wata hanya wadda za a zo da misalin da za a fahimci komi ƙarara tarwai, ba rikici ba ɓuya, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan misalin. To tunda kamar wannan watan unwani ne, ma'ana unwani ne shine ƙashin tarjamar misali. To yanzu ga waɗannan misalai Allah ta'ala ya ce mun buga min kulli matsalin, kowane irin misali. To ga ɗaya daga cikin misalan, ga ɗaya daga cikin misalan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi kaman shimfiɗa ce waccan, wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin, ko to kaman muqaddima ce. To yanzu ga misalan ƙuru-ƙuru. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga wannan misali na halin mushrikai da kuma halin ma'abuta tauhidi, su ne masu imani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan misali, ɗaya ne daga misalai na Alƙur'ani wanda bayanin su hikima a ciki na buga waɗannan misalan wa'azi, wa'astawa, itti'azi da kuma tabbatar da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine hikimar buga waɗannan misalai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan misalai domin a ji tsoronsa, domin a wa'astu da wa'azozan da yake ambato.
Saboda haka manufa da buga wannan misali shine tadbiqu halatin ajiba, watan ɗabbaka hali wanda yake mai ban mamaki da wani hali, ko mai ban shawa da wani hali, watan wanda yake mislaha, kwatankwacinta. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke buga mana misali, ya ce daraballahu mathalan, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya misali lil mushriki wal muwahhidi. Tsakanin wannan misali tsakanin mushriki ne wanda ke wa Allah tarayya, yake bauta ma wani Allah, ya riƙi wani abin bauta ba Allah ba, ko ya riƙi wani abin bauta tare da Allah, duk nau'o'a ne na shirka. Allah kare mu ya kiyashe mu. Da kuma tauhidi, ɗayanta Ubangiji, wanda ya ɗayanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To waɗannan mutum biyu ne, su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa daraballahu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya matsalan misali. Wasu kuma suka ce watan rajulan ɗin nan shine maf'ulin daraballahu. Daraballahu, Allah ya sanya rajulan, wani mutum a matsayin misali. To ya mutumin yake? Yace fihi shuraka'u mutashakisun. Shi wannan bawa ne wanda yake da shuraka'u, watan masu tarayya a kai ne, iyayen gida ne gare shi da yawa. Ma'ana mulki ne amma ba na mutum ɗaya ba. Shi bawa ne amma mulki ne ba na mutum ɗaya ba. Da wane, da wane, da wane, da wane, da wane, su suka taru suka mallake shi, kowa na jin nashi ne. Sannan kuma aka yi rashin sa'a, mutashakisun, masu jayayya da juna. Kaga tunda akwai jayayya shi zai wahala, shi zai wahala tunda akwai jayayya da juna. Amma da ba jayayya, duk halinsu ɗaya kuma dukkan ra'ayinsu ɗaya, don haka in sun tashi ba da umarni, umarni ɗaya za su bashi. Amma sai suka zama mutashakisuna, masu jayayya, kuma sayyi'atun akhlaq.